Wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta a yanzu haka ya nuna yadda sojojin ƙasar Mali suka samu wata gagarumar nasara tsakanin wani ƙazamin faɗa da suka yi da 'yan ta'addar ƙungiyar JNIM a ranar jiya da misalin ƙarfe 6 na maraice. 'Yan ta'addar sun kai wannan samame ne a wani yanki mai suna Sabagu da ke cikin ƙasar ta Mali. Sojojin ƙasar Mali dai sun samu gagarumar nasara kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Wannan kaɗan daga irin kayayyakin da sojojin ƙasar Mali ne suka kama a ranar jiya dangane da wannan ƙazamin faɗa da aka yi tsakanin sojojin ƙasar da waɗannan 'yan ta'adda. Wasu bayanai sun tabbatar da cewa harin ya faru ne a ranar jiya da misalin ƙarfe 6 na maraice. Ya faru ne a wani gari mai suna Sabagugu da ke cikin ƙasar ta Mali, inda sojojin ƙasar Mali suka mayar da martani mai ƙarfi, inda suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama daga cikin wanda suka kawo wannan hari a ranar ta jiya. An tabbatar da cewa kaɗan daga cikin maharan ne suka yi nasarar tserewa bayan fatattakar da sojojin ƙasar Mali FAMa suka musu, inda suka mai da martanin da ba su yi tunanin cewa sojojin sun shirya haka ba. Wannan faɗa na zuwa ne cikin jerin hare-haren ta'addanci da ke addabar ƙasar Mali tun ƙarshen watan Afrilun 2026, inda ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida ke jagorantar wannan hare-hare da ke addabar ƙasar ta Mali a yanzu haka.
Abin da yake faru a Magarya shine akwai wani gungun ƙungiyar farar hula da suka yi ƙorafi. Ita wannan ƙungiyar sunanta Collectif des Associations pour la Refondation et la Défense des Intérêts de Magaria. Donc ita wannan takarda sai ta wa préfet lettre, ta ce a likitan Magarya, district ɗin Magarya, akwai wasu abubuwa da ba su gamshe ta ba. Akwai harkar bénévole, wannan ma'aikata na likita wanda 'yan kama mani. Kuma akwai wani kuɗi da na soins médicaux wanda gwamnati take zubawa likita. Yawanka shine suka ce akwai miliyan 132, suka ce ba su san bayanai aka yi. Da suka yi wannan lettre, shi préfet ya ba su amsa. Wannan na ga lettre da suka yi, préfet ba su amsa. Abin da mai musu ba amsa da bata musu ba, sai suka sake wata lettre din. Wannan kuma suka ce kakkausa ce. To shine a cikin lettre din biyu dai duka zancen babban directeur ɗin likitan ne suke zargi. To shine da ya ji ba daɗi sai ya yi ƙaran ƙungiyar wannan a kotu nan ta Magarya. Kuma kotu ta ba da umarni a kamo coordinateur ɗin ƙungiyar wannan. To kaga abin yadda ya fara, shi ya aka je aka kamo shi, aka kai commissariat, aka tuhume shi.
'Yan gari sun nuna kamar ba su ji daɗin kamun da aka mai ba, a yadda muka ga bidiyo suke yawo, sun nuna rashin jin daɗin su, musamman 'yan garin Magarya.
Yo dama in kotu ta kama ka, ka ji daɗi? Kuma ai ka san sanin doka ne. In aka ce shari'a ta shiga, ta ce wani duk wanda aka ce shari'a ta ce a riƙe ka, ba a yi ba shari'a ba ta aka yi ba, an shari'a. An kama ka ne don a yi shari'a. Saboda mai? Saboda akwai wani ɗan ƙasa ya yi ƙara, ya ce biyar da baya ƙorafi, ya ce ka ci min zarafi cikin kafan yaɗa labari. Kuma yanzu gaskiya kun sani, ko ina duniya kowa ta sani wannan abun.
Kaman mai Monsieur le a wannan rana ta yau, kaman abin ya ɗan lafa a yanzu a garin na Magarya, ko kuma mutane suna ci gaba da nuna rashin jin daɗin su?
A'a, ta tarzoma abin ya lafa. Tana yiwa kuma ka san akwai wanda bai san ba ta doka. Tana mutane an kwatanta musu, an ce kai, doka ba haka take so. Ku yi haƙuri, wannan mutane za a musu shari'a. Kuma mutanen nan tun da ke suna da baki kuma sun san abin da ya sa suka yi wannan takardar. Sun sani fa, da an tambaye su sa ba da hujjojinsu. To kuma ni ne ke in ni ne tashin hankali mai zan yi. Duk na san hujjar da zan ba da.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
A babban masallaci ne na Alhaji Lawal Bala, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadagon na jihar ta Damagaram suka gudanar da taron addu'o'in da kuma sallah ta alƙunutu albarkacin ranar ta 1 ga watan Mayu da take matsayin ranar ma'aikata ta duniya, wanda a bana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar aka mai da hankali kan batun addu'o'in. Kuma Muhammad Hassan, ɗaya daga cikin shiga-shigai na haɗakar ƙungiyoyin ƙwadagon da suka shirya wannan al'amari, ya bayyana dalilansu na yin haka.
To, mu dai ƙungiyoyin manyan ƙungiyoyin ƙwadago ne gaba ɗaya na jihar Damagaram. Yau rana ce ta sallah ta ma'aikata. Da jerin gwano muke yi. To muka gani bisa kan yanayin yadda ƙasarmu take ciki, bisa kan yanayin yadda maƙwabtanmu suke ciki a mu, muka gani bai dace ba a yi wani jerin gwano. Dan abin da za mu zuba wajen jerin gwano, mu zuba a kawo shi nan a yi addu'a dan ƙasarmu ta zamana lahiya, magabatanmu su zamana lahiya, su samu Allah ya ba su ikon ma talakawa aiki, kuma Allah ya kiyaye mu wani fari da yunwa da sauransu. To abin da ya sa muka tsara wannan abin, kun san masallaci ba wurin dogon jawabi ba ne, amma muna godiya ga jama'a gaba ɗaya, muna godiya ga malaman da muka zo a kai tsaye a ƙaramin lokaci suka amince suka ce za a yi wannan abin. Muna godiya da magabata wanda su ma suka sa hannunsu aka yi wannan abin.
A ɗaya dabra kuma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, da ke batu kan wannan shirya babban taron addu'o'in a babban masallacin na Alhaji Loli Bala da ƙungiyoyin ƙwadagon na jihar Damagaram suka shirya, cewa ya yi.
To, kamar yadda kuka sani, ƙasashe namu guda uku su ne da Burkina Faso da Mali da Niger, lalle yanzu sun shiga wani hali wanda sai a ce muna cikin halin yaƙi. Saboda muna cikin wannan hali na yaƙi, shi yasa muka ce sallah irin yadda muka saba a zo ana wani défilé, ana wani kaɗe-kaɗe, muka ce wannan ba lokacin shi ne ba. Sai aka ce a diba a gani menene wanda zai zo daidai da wannan lokaci. Kowace jiha ta diba ta gani menene wanda yake gyara ta, amma ba harkar bidi'a ba. Shine 'yan sandika namu na nan wurin suka ce sun zaɓi a zo a yi sallah, a yi alkunutu, saboda ƙasarmu ta zamna lahiya, saboda ƙasashen AES su zamna lahiya, saboda Allah ya kare mu bisa kan miyagu wannan da suke nema dole dole sai sun tada muna hankali. Shi yasa aka samu aka yi wannan tsari bana, saboda mu samu mu ci gaba cikin haka, kamar yadda kullum ake faɗi, kamar yadda masu girma suke faɗi, waɗanda suke gabanmu suke faɗi. Ina nuhi Général d'armée Abdourahamane Tiani da kuma Prime Minister Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine da sauransu duka dai, abin da suka samu hanya shine a samu hal kullum a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da shida Ƙur'ani, a ci gaba da alkunutu. To lalle duka wannan abu, wannan tsari da aka yi bana kenan yana cikin wannan hanya. Allah ya karɓi wannan sallah da muka yi, Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali, Allah ya aza mu bisa makiya, kuma Allah ya ba da zumunci tsakaninmu, Allah sa har kullum mu so juna, mu yi zumunta.
A ɗokacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai a bana an yi wa sallar ta rana 1 ga watan Mayu da take matsayin ranar ma'aikata wani babban take na cewa ma'aikata ko ƙungiyoyin ƙwadago su ne babban tushe na halhado da ƙasar jamhuriyar Nijar ko sabunta Nijar da ake kira refondation, wanda kuma da dukkanin alamu dai a bana ƙungiyoyin ƙwadagon daga sassa daban-daban na ƙasar sun mai da hankali ne kan addu'o'in Allah ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ma yankin ƙasashen AES baki ɗaya.